Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka. Barka da sake saduwa tare da ku a daidai wanga lokacin. Mai magana shine Peace Ambassador, jakadan zaman lahiya, ambassadeur de paix, sa'annan kuma coordinateur national du comité de la lutte contre la cherté de l'internet et la communication au Niger. Wato coordinateur na kwamiti mai fafatukar ganin cewa dole a kama talakan Nijar sauƙi game da harkar sadarwa. Wannan bidiyo ina son duk wanda ya same ta, in kai ɗan Nijar da kuma kana kishin abin da ke ce ma talakan Nijar tuwo a ƙwarya, to ka tura ta ta isa duk inda muke buƙata. Wannan bidiyo, bidiyo ce muke yi ta neman alfarma zuwa ga shugaban ƙasa mai girma mai daraja, shugaban talakawa, wanda ya ce ya zo ne don ya gyara matalakawa. Alhamdulillah, kuma mun gani a cikin shekara ɗaya da yana mulki, mun ga abubuwan da ya ma talakawa. Duk da tura mulkin mallaka sun so su nuna mana cewa soji ne, mulkin kama karya yake yi. Inda muka gode ma Allah shine tun da muka san mulki a Nijar, ba a taba samun mulkin da ya zo ya ce zai tausaya ma talaka ba irin wanga bawan Allah. Mu ba da misali guda zuwa biyu. Tun da muka san menene mai, duk gwamnatin ta zo sai ta ƙara ma mai kuɗi. Duk gwamnatin ta zo ƙoƙari take ta ci akan talaka. Na biyu, idan kuka duba kwana biyun nan, ba mu taɓa samun mulkin da ya zo ce ba haraka ta magani za a tallafa ma talaka, a kawo mashi sauƙi, saboda ni talaka ya san cewa lalle lalle a ƙasar shi yake. Mai girma mai daraja, muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma kuzari, ya ƙara ma wannan kishin naka na ƙasa, ya ƙara ma shi, saboda mi ka ƙara tahiya da ƙasar mu. Mai girma mai daraja, talakawan Nijar sun ƙona game da harkar sadarwa. Muna da kamfaninnika a ƙasa wanda babu abin da ya tausaya musu, babu abin da ya dame su game da harkar talaka. Wato talakan Nijar yau shekara aru aru ake ciye mishi tuwo a ƙwarya. Mai girma mai daraja, alfarma ce muke nema gare ka, wanda mun sani sarai, mun tabbatar cewa ka zo ne saboda ka yi ni kama talakan Nijar duk wani abu da ke ciye mishi tuwo a ƙwarya. Mun ga irin ƙoƙarin da kake yi, mai girma mai alfarma shugaban ƙasar Nijar, Excellence Monsieur le Président. Alfarma muke nema gare ka, ka duba ta hannunka zuwa ga ministanka na sadarwa, su zamana da waɗannan kamfaninnika wanda suka ɗauki talakan Nijar da kasanta saniyar tatse, wanda mun ba da misalai ko ina a duniya ana samun sauƙi game da harkar sadarwa. Excellence Monsieur le Président, wasu talakawa gani suke kamfaninnikan nan ƙarhi gare su, ƙarhi gare su ga ina game da gwamnati. Wasu gani ma suke ai duk abin da ke faruwa har da haɗin kan gwamnati. Mu mun yi imani cewa babu kan gwamnati, babu hannunta. Abu ne wanda yarjejeniya ce ƙilan suka yi da tsohuwar gwamnati. Na ba da misalai, yarjejeniya nawa aka samu a rubuce a takardance wanda ta banza ce, wanda aka yi da waccan tsohuwar gwamnati. Amma alhamdulillah, da Allah ya kawo ka, ka zo ka magance abin, kuma ka ta da yarjejeniya da dama. Misali shine yarjejeniya da ke tsakanin gwamnati tsohuwa da sojawan Faransa, yarjejeniya da ke tsakanin tsohuwar gwamnati da sojawan Amerika. Ire-iren wannan da dama. Ka zo, masha Allah, kaga cewa ƙarya ne, cuta ce, kuma ka tadda su. Mai gida mai daraja, muna roƙo a wurinka a matsayinka na shugaba na talakawa, mai kishin 'yan ƙasan shi, mai kishin talakawa, wanda ya zo ne don ya yi mi ya ci ya ma talakawan Nijar maganin abin da ke ce musu tuwo a ƙwarya. Excellence Monsieur le Président, yau kukanmu shine a matsayin na talakawa, talakan Nijar, harkar sadarwa internet ta kasance mishi wani abu ne abin al'ajabi, ko in ce ni sai wane da wane. Excellence Monsieur le Président, wannan ƙungiyoyin ko kamfaninnika sun yi abin da ya kamata a maido hankali a kansu, a zamana da su, a nuna musu irin halin da talakawa suke ciki a sauran ƙasashen duniya. Mun ba da misali a Libya, Algeria, Nigeria. Excellence Monsieur le Président, talakan Niger bai ɗauka hankalin shi, bai ɗauka ganin cewa A sauran ƙasashe, idan ka sa ₦100 kana iya samun giga 2. ₦500, ₦500, astaghfirullah, ₦500 kana iya samun giga 2. Or que mu ₦500 ba ta mai ko dala 50 ba a ƙasanmu. Mu ko a ƙasanmu, in har kana son ka samu giga 2, dole sai ka sa jika 2. Jika 2 kuma, Excellence Monsieur le Président, wurin 6,000 take a ƙasa makwabciya. Excellence Monsieur le Président, qu'est-ce qui explique ça? Mai gida mai daraja, wannan kuka ne na talakawa. Yau shin talakan Nijar bai cancanta a tausaya mishi ba ne ba? Yau talakan Nijar ya ɗauko ƙarfi da kuzarin ganin cewa iya da shugabannin da dole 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 sun zo ne sun nuna cewa wallahi sun zo don kan shi, kuma mun gani kayi, muna godiya. Excellence Monsieur le Président, mun yi kuka nan kwana 2, an yi abin da muke kira da Faransanci boycott na ƙasa gaba ɗaya tsawon kwana 3. Wannan kamfaninnika abin ya zo ya shuɗe, ba mu ga inda suka zama tare da minista ba, su ga cewa tun da talakawa har ta kai su a haka, to bari su zo su kawo sauƙi, ko su zo su zamna a nemi shawarwarin da ya kamata a yi da su da minista, saboda ni a fuskanci abin da talaka yake ciki. Excellence Monsieur le Président, wasu talakawa gani suke ma ya kamata a hito a yi mi a yi zanga-zangar lumana. Muka ce kafin a isa wannan lokacin za mu tura kukanmu, za mu ƙara tura kukanmu a wurinka. Mun yi imani cewa ka zo ne don ka canza duk wani abu da ke ce mana tuwo a ƙwarya. Excellence Monsieur le Président, talakawanka ne ke kuka, talakawanka ke wahala, ƙasarka ce. Kana da duk halin da ya kamata a ce ka sa su sun zamana da minista, saboda me? Su kawo ma talakanka sauƙi. Wannan talakawa, in akwai wanda suka dogari da su da farko Allah, kai annabiyu, suna ganin cewa kai kaɗai ka isa ka magance musu wanga tuwon, wanga abin da ke ce musu tuwo a ƙwarya. Excellence Monsieur le Président, wanga kuka ne na talakawan Nijar. Ina magana a matsayina na talakan Nijar, sa'annan talaka mai fafatukar ganin cewa dole an kama talakawa a bakaina sauƙi. Amma muna ga hanyar ta dace ita ce mun yi abin da muke iyawa. Kukanmu na ƙarshe shine wanga kuka kukanka ne, wurinka muke son mu kai kukanmu, saboda kai kaɗai ka kai yau ka share ma wannan talakawa hawayensu. Excellence Monsieur le Président, alfarma ce talakawa ke nema, saboda ka kai kayi mun gani, kuma san insha Allah ta'ala wanga kukan za a shaye mana shi. La famille, naku ne da kullum Peace Ambassador. Ina buƙatar duk wanda ya samu ga bidiyon ya tura ta ko ina, saboda saƙon mu ya isa inda muke buƙata. Naku ne da kullum, dan uwanku talaka mai fafatakar ganin cewa a kama talakan Nijar sauƙi game da harkar sadarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.